سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وإن شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 81 a karatun Alhujjatu fi bayanin mahajja fi sharhi tauhid wa mazhabi ahli sunna, littafin Qawwamus Sunna, al-Imam Ismail bin Muhammad al-Asfahani rahimahullah. A yau za mu yi magana akan hujjan kalmar zatin Allah ta biyu, hujja ta biyu akan kalmar zatin Allah Tabaraka wa ta'ala. Mun gabatar da hujja ta farko game da kalmar zatin Allah subhanahu wa ta'ala yadda ta zo a cikin hadisin manzon Allah. Za mu ci gaba a yau insha Allah a mujallar na farko shafi na 83, a ɗaya littafin shafi na 126. Malamin ya kawo hadisi wanda yake tabbatar da dalili game da kalmar zati da ake danganta ma Allah subhanahu wa ta'ala, da shi ne ya kawo hadisi na 62. Akhbarana Abu Amrin, ya ce baban Amru ya ba mu labarin hadisi, shine Abdul Wahab. Akhbarana walidi, yake cewa mahaifinsu ya ba da labari, shine Abu Abdullah. Akhbarana Ahmad bin Suleiman bin Ayyub. Ahmad bin Suleiman bin Ayyub ya karbo hadisin daga Abu Zur'a, ya ce haddasana Abu Zur'ata Dimashqi, sunansa Abdurrahman bin Amrin. Haddasana Abul Yaman, shi kuma ya ce Abul Yaman shine Alhakam bin Nafi'i, ya ba su labarin wannan hadisi. Haddasana Shu'aib bin Abi Hamza. Shu'aib bin Abi Hamza ya ba da labarin hadisin an Zuhuri, ya karbo daga al-Imam Zuhuri, shine Muhammad bin Muslim, hafizu zamanihi Abubakar al-Qurashi, wani babban malamin hadisi ne, Allah ya musu rahama. Al-Imam Zuhuri ya ce akhbarani Amr bin Abi Sufyan bin Asid bin Jariyat al-Thaqafi. Amr bin Abi Sufyan ya karbo hadisin daga Abu Huraira, anna Abu Hurairata radiyallahu anhu, Abu Huraira sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, qala, ya ba da labari, ba'atha Rasulullahi asharatan. Abu Huraira ya ce an taɓa samun lokacin da manzon Allah ya tura wasu mutane 10, ya aike su Minhum, daga cikin waɗannan mutane 10 akwai Khubaibun al-Ansari. Khubaibun al-Ansari ainan, annabi ya aike su ne a matsayin masu leƙen asiri. Idan aka ce ainu, ana nufin mai leƙen asiri. Fa'asaruhum, sai kafirai suka kama su. Manzon Allah ya aiki mutane 10, kafirai suka kama su. Falamma aradu qatla Khubaibin, a lokacin da kafiran suka yi nufin za su kashe Khubaib daga cikin mutane 10, fa zakara hadis, sai ya ambaci hadisin, wato sai ya datse hadisin. Shi wannan hadisi yana da tsawo, amma malamin nan bai kawo shi gaba ɗayansa ba, illa dai yana so ya ba da muhallu shahid kawai. Wato abin ya auku babu shakka a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma hadisin ya inganta, yana Sahihul Bukhari a wurare biyu, yana Kitabul Jihad, babu hal yasta'siru ar-rajulu wa man lam yasta'sir wa man raka'a raka'atayn inda al-qatl, hadisi na 2880, kuma yana Kitabul Magazi, babu fadl man shahida Badaran, hadisi na 3767, hadisin Abu Huraira. Abu Huraira ya ba da labari, ba shi kaɗai ya rawaito hadisin ba, amma dai riwaya sai ta ce mafi inganci wanda tana Sahihul Bukhari. Ya ce ba afa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama asharatan ainan. Manzon Allah ya ce ya zaɓi mutane 10 daga cikin sahabbansa, ya tura su a matsayin 'yan leƙen asiri. Kasan a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ya kafa shugabanci. To shugabanci kuwa idan za ka yi shi dole sai an sa wasu matakai na kiyayewa, wasu matakai na tsaron ƙasa da tsaron rayukan al'umma. Wannan dalilin ya sa bayan an yi yaƙin Badar, an yi yaƙin Uhudu duka da Ƙuraishawa mutanen Makka, hankali yana tashe, kullum akwai barazanan kafirai za su iya faɗo wa musulmai da kuma shirye-shiryen makirci, saboda idan ana yaƙi babu makirci da ba za a ƙulla ba. Wannan dalilin yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ciro mutane 10 daga cikin sahabbansa, wanda abin ya auku a watan Safar shekara ta 4 daga hijiransa, kaga bayan yaƙin Badar da kuma yaƙin Uhudu kenan. Wannan labarin yana cikin littafan tarihi duka, yana tarihin Ibn Ishaq. Akwai riwaya da ta zo ta Abul Aswad wanda ya karbo daga Urwatu bin Zubair, wanda wannan riwayar ita ke bayanin wato asalin dalilin da ya sa manzon Allah ya aike su. Urwatu ya ce ba'athahum uyunan ila Makka liya'tuhu bi khabari Quraish. Manzon Allah ya zaɓi mutane 10 ya tura su Makka a matsayin 'yan leƙen asiri su kawo mashi labarin halin da Qurayshawa suke ciki. Don a duniya a lokacin Qurayshawa su ne manyan maƙiyan manzon Allah. A farkon hijiransa zuwa Madina ba shi da maƙiya kamar Qurayshawa mutanen Makka. To amma a riwaya ta Ibn Ishaq yana cewa mutane shida ne, kamar yadda ya zo a Sahih Bukhari wanda shine mafi inganci, mutane 10 ne, kuma hadisin ma ya ƙirga su. Akwai Asimu bin Thabitin al-Ansari, akwai Marsadu bin Abi Marsadin al-Ghanawi, na uku shine Khubaibu bin Adiyyin al-Ansari, na huɗu shine Zaidu bin Dathinati al-Ansari, sannan na biyar Abdullah bin Tariqin, na shida Khalid bin al-Bukair. Wanda kuma kamar yadda ya zo cikin Sahih Bukhari din haka yana a Tabaqatul Kubra na Ibn Sa'adin, wanda Ibn Sa'ad ya tabbatar da cewa babu shakka mutane 10 ne annabi ya tura. Na bakwan su shine Mu'tab bin Ubaidin, wanda dan uwa ne na Abdullah bin Tariqin, wato sun hada uwa ɗaya, mutane biyu daga cikin su uwarsu ɗaya, da Abdullah bin Tariqin da Mu'tab bin Ubaidin. Waɗannan mutane bakwai su ne waɗanda aka ƙirga sunayensu a hadisi, ba a ƙirga sauran mutane uku ɗin ba.
Ba a kawo sunayensu ba, wanda Ibn Hajar yake cewa tana yiwuwa mutum bakwai ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ware, amma kafin su tafi manzon Allah ya ba su damar suna iya karawa da mutane uku. Sai ya zama to ba a damu da bayyana sunayen mutane uku din daga cikin 10 din ba, amma waɗannan sun tabbata babu shakka suna daga cikin mutane 10 da manzon Allah ya tura su Makka saboda leƙen asiri. Wa amara alaihim Asim ibn Sabit al-Ansari. Kafin su bar Madina sai manzon Allah ya ce to Asimu bin Thabitin shine shugaban tawagar. Asimu bin Thabitin shine shugaban tawagar. Sayyiduna Umar a lokacin da ya koma Madina ya auri 'yar wannan mutumin, 'yar shugaban tawagar da manzon Allah ya tura na leƙen asiri, Asimu bin Thabitin al-Ansari. 'Yarsa sunanta Jamila bintu Asim bin Sabitin. Sayyiduna Umar ya aure ta, da ya aure ta suka haifi yaro ɗaya shine Asimu. Lokacin da aka haifi yaron, Sayyiduna Umar ya yi ma yaron takwara da ainihin sunan baban shi, baban mahaifiyarsa, wato shine Asimu bin Sabit. Manzon Allah ya ce to Asimu bin Sabit mutumin Madina ne, shi yasa ake ce masa al-Ansari, shine shugaban wannan tawaga ta jama'an da Annabi ya ware saboda zuwa leƙen asiri na al'amarin da Qurayshawa suke kullawa. Waɗannan mutane 10 suka kama tafiya kamar yadda manzon Allah ya umarce su, wanda wannan shi ke gwada maka cewar leƙen asiri ba laifi ba ne idan an yi shi yadda ya dace da tsarin musulunci. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam a zamaninsa ya shirya, ya tana da waɗannan mutane saboda zuwa leƙen asirin halin da maƙiyansa suke ciki, su gaya mar saboda ya ɗau mataki da wuri. Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga ya yi umarni ga musulmai a iddu lahum mastata'tum min quwwatin. Tunda Allah ya yi umarni ga musulmai dole ne su zauna cikin shiri. An sani Allah shi zai ba mu annabi taimako, amma hakan kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa musulmai su zauna cikin shiri. To tunda Allah ya yi umarni da a zauna cikin shiri, kaga ba za a dogara da cewa Allah zai ba da taimako kawai ba. Allah shi ne mai ba da taimakon, kuma shi ya yi umarni a zauna cikin shiri, a yi tanadin duk abin da za a yi tanadi na yaƙi. Saboda haka waɗannan suna daga cikin wato matakai da manzon Allah ya ɗauka wanda dalilinsa aka samu zaman lafiya a garin Madina. Hatta idza kanu bil hada'ati, Abu Huraira ya ce sai da suka iso wani guri da ake kiransa al-hada'atu, yana tsakanin Usfan da Makka. Waɗannan garuruwan guda biyu suna nan, Usfan tana nan, Makka ma tana nan. Ko wani guri da ke tsakanin Usfan da Makka, mil 7 ne daga Usfan, wurin ana kiransa alhada'atu. Kaga sun kusa isa Makka kenan. Waɗannan 'yan leƙen asirin sun ma yi nisa da tafiyar su, abin da ya rage su isa Makka ba shi da yawa. Fa nazalu bir raji'i saharan. Saboda haka ƙarshen dare suka samu guri suka yi zango, ba wai a daren ne kawai suka yi wannan tafiyar ba. Ya ce wa kanu yasiruna laila wa yakmununa nahara. Da suka baro Madina, idan za su yi tafiya suna tafiya ne cikin dare, da rana kuma sai su ɓuya, tunda aikinsu na leƙen asiri ne. Ba da a so a san akwai ma wasu mutane daga Madina wanda sun doshi Makka ba. To inda suka yi sansani, inda suka yi zango a ƙarshen dare, ya zama to sun ci dabino. Fasaqatat nawatun bil ardi, dabinon da suka ci sai ya zama to sun bar 'ya'yan dabinon a gurin. Faja'at imra'atu min Huzailin tar'a ganaman. Akwai wata mace tana kiwon awakai, kabilar Huzailu, mutanen da suke wannan yanki. Da ta zagayo ta wannan gurin, fara'atin nawata, ta ga 'ya'yan dabino da yawa. Da ta dubi wannan dabinon, fa'ankara sigaraha, sai ta ce kai, wannan dabinon wato ba shi da girma, ƙanana ne sosai, ba mu da irin wannan dabino a garin nan. Tana ta dubawa sai ta ce kai, haza tamuru Yathrib, duk yanda aka yi wannan dabinon na Madina ne. Saboda ita shi dabino wato kamar yadda ka sani ne, itatuwa za ka samu jinsi na fita wannan yanki banda wancan.
Akwai dabinon da ana samun sa a Madina, ba a samun shi a wasu sassa na ƙasar Larabawa. Akwai riwayar da ta ce dabinon ma da suka ci ɗin ajiwa ne, saboda haka sun jefar da 'ya'yan dabinon. Ita kuma tana kiwo, da ta zo ta ga wannan 'ya'yan dabinon sai ta gane, saboda idan kana kiwon awakai, awakai suna neman abin da za su ci. Kaga kenan za su ga 'ya'yan dabino su ɗauka ma abinci ne. Daga nan ita kuma ta hankalta, da ganin haka ta ga cewar 'ya'yan dabinon da ta gani ba a daɗe da cin su ba. Fasahat fi qaumiha, sai ta kwala kururuwa, ta dinga ihu a wannan gurin, tana cewa ataitum, tana cewa utitum, an riga an faɗo muku. Tana ihu. Nan da nan sai Larabawa suka haɗe, mutanen da suke wannan yanki. Faja'u fi talabihim, suka zo suka same ta, me ya faru? Ta ce musu, kun ga dabino da na gani an ci, duk yanda aka yi baƙi suna ƙasan nan, saboda wannan dabinon da alamar jefar da ƙwallon da aka yi bai daɗe ba, waɗanda suka ci wannan dabinon ba su jima da barin gurin nan ba. Nan lokacin kuma sai waɗannan Larabawa suka kama neman su, suna ta neman inda sahabban manzon Allah suka ɓuya. Fawajaduhum qad kamanu fil jabal, suka same su sun ɓuya a wani dutse. To a wannan lokaci da suka tabbatar da sahabban manzon Allah suna ƙasar Makka, sai suka sanar da ƙabilar Huzail da ake kira Banu Lahyan. Banu Lihyan suka tattaro mutanensu, aka samu maharba mutum 100 waɗanda suka ƙware wajen yaƙi, ƙaribin min mi'ati rajulin ramin, ya kai mutum 100 waɗanda aka taro waɗanda za su je farautan waɗannan sahabbai na manzon Allah. Faktassu atharahum, saboda haka suka dinga bin gurbin tafiyan sawayensu, tunda ana iya ganin inda mutum ya taka, rayuwa irin ta hamada, suna bin sawayensu inda takun ya bi, hatta wajadu ma'akalahum tamra fi manzilin nazaluhu, har dai suka sake isowa wani guri suka ga inda suka yi zango, ga ragowar dabino. To kaga sun tabbata kenan suna bayan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su sahabbai bu sani ba, hatta lokacin da ita wannan ta yi ihun sun riga sun bar gurin, don haka ba su san cewa asirinsu ya tonu ba. Falam yuri'il qawmu illa bir rijali bi aydihim suyuf qad gashawhum. Ba su ankara ba sai ga mutane sun zagaye su kawai da takubba, sun mamaye su. Falamma hasabihim Asimun, shi Asimu shugaban tawagar da ya ga haka, wa ashabuhu laja'u ila mawdi'in, suka ruga nan da nan suka hau wani tsauni. Ibn al-Asiri a tarihinsa na Al-Kamil ya ce huwa al-mawdi'ul murtafi', suka samu wuri mai tudu suka hau. Fa ahata bihim al-qawm, sai waɗannan jama'an suka kewaye wannan tudu, wannan tsauni. Saboda haka ba yadda za a yi sahabbai su gudu, ba yadda za a yi su sauko, waɗannan kafirai sun riga sun kewaye su. Faƙalu lahum, su waɗannan kafirai na ƙauyawan da ke eriyan suka ce musu, mu ba nufinmu ne mu kashe ku ba, inna wallahi ma nuridu qitalakum, ba mu da nufin mu yaƙe ku. Tunda su a wannan lokacin ba musulmai ba ne. To amma tunda suna kusa da Makka, za su iya samun kuɗi ta dalilin waɗannan sahabbai na manzon Allah, tunda manyan abokan gaban Annabi su ne mutanen Makka. Saboda haka suka ce musu, inna ma nuridu an nusiba minkum shay'an min ahli Makka, abinda muke so shine idan mun kama ku mu samu ɗan kuɗi daga wajen mutanen Makka, amma mu ba ruwanmu, ba za mu kashe ku ba. Faƙala Asim bin Sabitin, Asim bin Sabit wanda shine shugaban tawagar, sai ya ce ma ‘yan uwansa sahabbai a wannan lokacin, ayyuhal qaumu, amma ana fala anzilu fi dhimmati kafirin. Yace ya ku ‘yan uwa, waɗannan mutane fa kafirai ne, ku sani alkawarinsu alkawarin banza ne. Idan ku kun yadda za ku sauka, za ku je wurinsu a kan alkawarinsu, to babu laifi, amma ni ba zan taɓa miƙa kaina ga kafiri ba, in ji Asim bin Sabiti. Ce ni ba zan yadda ba.
Shine shugaban tawagar, wanda a dalilin hakan ne al-Imam Bukhari ya yi babi musamman, babi akan mutumin da ya ƙi ba da kansa ya gwammaci a kashe shi. Shine ya yi babi ya kawo labarin nan don ya nuna maka sahabban manzon Allah sun yi haka. Maimakon ka ba da kanka ga wulakanci, ka yadda a kashe ka, tunda jininka bai zama asara ba, shahada ce. Saboda haka shi ya ce bai yadda ba. Su kuma wato kansu sai ya rabu, kawunansu sun rabu a lokacin. Wasu suna ganin babu laifi su ba da kansu ga waɗannan ƙauyawan, waɗannan kafirai, tunda sun yi alkawarin ba za su kashe su ba. Wasu kuma suka ce a muna tare da Asimu, mu dai ba za mu yadda mu sauka ga alkawarin kafiri ba. To nan take sai shi Asimu ya yi addu'a, Allahumma akhbir anna nabiyaka. Ya ce, ya Allah, ka sanar da annabinka game da labarin da muke ciki, wato labarin halin da muke ciki, ka gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma akwai riwaya ta al-Imam Tayalisi wanda ya ce fastajaba Allahu li Asimin, nan take Allah ya amshi addu'ar Asimu a daidai wannan lokaci. Fa akhbara rasulahu khabarahu, Allah ya sanar da annabi labarin abin da ke faruwa a wannan gurin. Asimu ya ce bai yadda ya ba da kansa ga kafirai ba. Fa akhbara ashabahu bidhalika yawma usibu. Manzon Allah yana zaune cikin sahabbai sai ya gaya masa sahabbai, to fa ga abin da ya faru da Asimu da jama'arsa da muka tura tafiya dai wato ba ta yi kyau ba, an kama su, kuma ga shi halin ma da ake ciki. Asimu ya ce a sanar da mu, kuma Allah ya sanar da ni. Akwai riwaya ta Buraida wanda ya ce faƙala Asim, a wannan lokaci sai Asimu ya ce Allahumma inni ahmi laka al-yawma dinaka, ya Allah ka sani a yau na fito ne saboda kare addininka, ni ina kare addininka a yau, fahmili lahami, ni kuma ina roƙonka ka kare min naman jikina, kamar yadda nake maka aiki ni ma kamin aiki. Ai Allah ne faɗa, in tansurullaha yansurkum. So tunda sun fito ne suna ma Allah aiki, wato kamar yana tawassuli da wannan ibadar da suka yi, suna ma Allah aiki, don haka yana neman Allah ya masa aiki ya kare namansa. Wa qatalahum, daga lokacin ya zaro makami da shi da Marsad bin Abi Marsad al-Ghanawi da Khalid bin al-Bukair suka ƙi yadda, suka dinga faɗa. Faramauhum bin nabli, ana harbe-harbe, ana harbo su da kifiya. Faqatalu Asiman fi sab'a, ba tare da an ɗauki lokaci ba aka kashe Asimu bin Thabitin al-Ansari cikin mutane bakwai. Kaga mutane 10 saura mutum uku kawai, mutane bakwai an kashe su. To a daidai wannan lokaci Qurayshawa labari ya isa gare su, mutanen Makka, ai Muhammadu ya turo 'yan leƙen asiri kuma gashi ƙauyawa sun kama su, har ma an kashe wasu daga ciki akwai Asimu. Sai Qurayshawa suka ce a muna buƙatar Asimu ɗin nan, ko daga wasu ce a kawo mana. Ba'atha nasun min kufari Qurayshin ila Asimin hina huddithu annahu qutila li yu'tau bi shay'in minhu yu'arraf. Dama suna jin haushin Asimu. Wa qad qatala rajulan min uzama'ihim yawm Badr. Lokacin da aka yi yaƙin Badar, shi Asimu ɗin nan surikin Sayyidina Umar ya kashe manyan Qurayshawa a wannan yaki na Badar. Ya kashe manyan Qurayshawa a yaƙin Badar, saboda haka suna da shi, suna da jin haushinsa. Da suka ji labari an kashe shi, sai suka turo mutane suka ce ba mu yadda shi ɗin ne ba sai an yanko wani naman jikinsa an kawo mun gani. Misali ko a yanke kansa ko wani sashen jikinsa wanda tun da dama sun riga sun san shi. Fa bu'itha ala Asimin mithlu dhulla min ad-dabri. Sun taho, Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya turo ƙungun zuma suka mamaye gawar Asimu bin Sabitin, don haka ba su iya isowa ga wannan gawar. Fahamathu min rasulihim, shi jakadar da aka turo ya yanke kan Asimu yana zuwa ga abin da ya taras, ga zuma na musamman wanda Allah ya turo, kasan kuma harbin ta ma daban ne. Falam yaqdiru ala an yaqta min lahmihi shay'an, shi jakadan bai iya yanke wani abu na naman jikin Asimu ba, wanda kaga wannan ya nuna Allah ya karɓi addu'ar Asim bin Sabit.
Saboda dama kafin a fara yaƙin ya ce, Allah, ina tsare addininka, ni ma ka tsare naman jikina. Saboda haka ba su samu damar taba shi ba. Akwai riwayar da ta zo, wa kanat Huzailun hina qutila Asimu bin Sabit al-Ansari aradu ra'sahu. Lokacin da aka kashe Asim bin Sabit, sun yi ƙoƙarin su yanke kansa, liyabi'uhu, saboda su sayar da wannan kan ga wata mata da ake kiranta Sulafatu bin Sa'ad. Ta Sulafatu bintu Sa'ad ɗin nan nazarat an tashraba al-khamra fi ra'si Asimin. Dama ta yi alwashi sai idan Allah ya bata dama har ta samu kokon kan Asimu, sai ta sha giya da shi. Li'annahu qatala ibnaiha, saboda lokacin da aka zo yaƙin Uhudu yaranta biyu ya kashe, yara biyu ya kashe shi kadai. Faja'atin nahlu, sai ga zuma ta zo ta mamaye gawan, fa mana'atu, babu wanda ya iya isowa ga gawan Asim bin Sabit. Fakalu, suka ce, to da uhu hatta yumsi fa na'khudhahu, in dai zuma ne ai da rana take tasiri, ku bari dare za mu zo sai mun ɗauki wannan, sai mun yanke kansa. To rana na faɗuwa, fa ba'athallahu alwadiya, sai ga ambaliyar ruwa ya taho, babu ma ruwan sama. Ana iya ruwa wani guri can, ambaliyar ruwa ya zo nan. Saboda haka ambaliyar ruwa na tahowa, fahtamala Asima ne ɗauki gawar ya tafiya da ita. Wa kana ahada Allah, dama kuma an ce ya yi ma Allah alkawari, Allah ya masa mushrikan wala ya masahu mushrikun. Alkawarin da ya ma Allah shine ba zai taba jikin kafiri ba, kuma kafiri ba zai taba jikinsa ba har abada. Shi ba zai taba jikin kafiri ba, kuma kafiri bai taba jikinsa. Kaji maza masu imani. Famana'ahu Allahu fi mamatihi, saboda haka sai Allah ya kare shi a bayan mutuwarsa, kama muni'a fi hayatihi, kamar yadda Allah ya ba shi kariya wato da rayuwarsa din. Fakana Umar, saboda haka sai na Umar da yake surikin shi ne, yana Madina, sai aka kawo labari, ai surikin ka dai ga abin da ya faru da shi, ya yi shahada, ya rasu, sannan kuma sun yi ƙoƙarin su yanke kansa, amma Allah ya turo zuma, zuma ta hana. Da yamma Allah ya turo ambaliyar ruwa ya tafi da gawan. Shine Sayyidina Umar ya ce hafizallahu al-abdal mu'mina. Sayyidina Umar ya ce Allah ya tsara bawa mumini. Ashe duk mutumin da ya imani, Allah zai bashi tsaronsa. Wannan shi yake gwada maka abin da ya sa Allah Maɗaukaki bai hana kisan su ba, saboda mutuwar ita ce mafi alheri. Amma tun da kaga bayan mutuwar Allah ya kare gawan, ai ya gwada maka mutuwar ita ce mafi alheri, ba wai ya gagari Allah ne ya kare ya hana a kashe su ɗin ba. Amma saboda mutuwar ita ce mafi alheri, sai Allah ya musu kyautanta, ita ce shahada. Saura mutum uku, bakwai an kashe su. Wa nazala ilaihim nas salasatu nafarin. To saura mutum uku sai suka yadda za su sauko ma waɗannan kafirai alal ahdi wal mithaqi, alkawarin da kafirai suka yi ba za su taɓa su ba. To ga Hubaibu, ga Zaidu bin Dathina da kuma Abdullahi bin Tariqin. Falamma stamkanu minhum, sun sauko ga kafiran, da kafiran suka ga cewa sun kama su, atlaqu autara qisiyihim farabatuhum biha, sai suka warware wato kwari, igiyar kwarin, suka ringa daddaure waɗannan sahabbai da su. To da suka fara haka, annahum, akwai riwaya da ta zo cewa sa'idu fil jabal falam yaqdiru alaihim hatta a'atawhum al-ahda wal mithaq. Kafiran nan sun ba da alkawari ba za su taɓa waɗannan sahabbai ba, suka yi da suka sauko, farabatuhum, suka ɗaure su. To ɗaya daga cikin mutane uku ɗin shine Abdullahi bin Tariq. Da ya ga an fara ɗaure mutum biyu, sai ya ce haza awwalul gadiri, ya ce yawwa, kun ga farkon alamar saba alkawari ko? Ya ce wallahi la ashabukum, ni dai ba za a yi tafiyan nan da ni ba. Inna li bi ha'ula'i uswa, ya ce waɗancan bakwai da aka kashe sun zama abin koyi gare ni. Saboda ka ya zaro takobinsa ya kama faɗa da su, fa jarraruhu wa alajuhu, suka ci ƙarfinsa.
Ya zamanto ta dai wato suka kashe shi. Kaga kenan mutane takwas saura mutum biyu. Allah ya kara musu yarda. Fantulika bi Khubaybin wa Zaid ibn Dathina, sai aka tafi da Khubayb bin Adiyyi da kuma Zaid bin Dathina hatta ba'uhuma ba'da waqati Badr, wanda wannan ya auku ne bayan yaƙin Badar da kuma yaƙin Uhud. Suka sayar da su ga mutanen Makka. Dama abinda waɗannan Larabawa suka faɗa kenan, su suna bukatan kuɗi ne. Fabta abanul Haris bin Amir Khubayban, yaran Alharis bin Amir bin Naufal suka sayi Khubayb bin Adiyi. Wa kana Khubaybun huwa qatal al-Haris bin Amir, saboda Khubayb din shi ya kashe babansu a yaƙin Badar. Saboda haka sai suka sai Khubaibu akan za su fanshi ubansu kenan, za su ɗaukar masa fansa. Falabisa Khubaibun indahum asiran hatta ajma'u qatlahu. Khubaibu yana tare da su har dai suka gama haɗa kai akan za su kashe shi a matsayin ɗaukar fansan babansu. Wata riwaya tana cewa fahaba suhuma hatta kharajat al-ashhurul hurum. Larabawa suna daraja watanni masu alfarma. Akwai watanni masu alfarma ba sa yaƙi a cikinsu. Saboda haka sun tsare waɗannan sahabban manzon Allah, ba za su kashe su ba sai watanni masu alfarman nan sun fita. Idan watannin sun wuce to sai su fita su kashe su. Saboda haka suna daraja ashhurul hurum, wanda musulunci ma ya tabbatar da haka. Watanni guda huɗu masu alfarma waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya hana a yi yaƙi a cikinsu, sai dai fa idan an faɗa wa musulmai to a nan suna da dama su kare kawunansu. Bayan watannin sun fita, thumma akhrajuhuma ila tan'imi, sai suka fito da su suka kai su at-tan'im. At-tan'im miƙati ne, daidai inda masallacin at-tan'im yake, a nan aka kashe su. To akwai riwayar da ta zo da bayani abin da ya faru kafin ma a kai ga kisan nasu. Fa asa'u ilaihim fi isarihi, tunda ana jira sai watanni masu alfarma sun wuce kafin za a je a kashe su. Saboda haka sai suka samu wata mata suka ce ta riƙa kulawa da Khubaibu ta wajen bashi abinci da sauransu kafin waɗannan watanni su wuce. Ja'aluhu inda imra'atin taharisuhu, ita wannan mata za ta ringa tsaronsa tana sa lura a kan shi. To lokacin nan sun cutar da shi ƙwarai, rikon da suka yi mar ba mai kyau ba. Shine sai ya ce musu, ma tasna'ul qaumul kiramu hadha bi asirihim, abin da kuke mana mutanen ƙwarai ba za su yi mafursuna ba, saboda sun sani su ma wani lokaci Allah yana iya ba da damar su fada hannun wasu. Saboda haka mutanen kirki ba sa abin da kuke yi. To daga lokacin fa ahsanu ilaihi ba'da zalika, sai suka kyautata mar, suna bashi abinci, ana bashi kulawa. Akwai hadisin Sa'ad bin Mauhib maula Ali Naufal, yana daga cikin bayan wannan gidan da za su kashe Khubaibu ɗin. Ya ce Khubaibu ya kira shi, ya ce wa kanu ja'aluhu indi ya Mauhibu atlubu ilayka thalathan. Wato lokacin nan su sun ba ma ita wannan mata ta riƙa kulawa da shi da kuma wannan bawa wanda ake kiransa Mauhib ya riƙa sa lura akan shi Khubayb. Saboda haka sai Khubayb ranan ya ce masa, ina son kamin abubuwa guda uku. Na farko, an taskiyanil azba, duk lokacin da zaka kawo min ruwa ka kawo min ruwa mai tsafta. Na biyu, wa an tujannibani ma dhubiha ala nusubi, idan zaka kawo min abinci in dai nama ne ya zama an yanka ma gunki, to wannan naman kar ka kawo shi. Ka taimaka min duk abincin da zaka kawo min ya zama to babu naman da aka yanka ma gunki. Na uku, abin da nake roƙonka, an tu'allimani idza aradu qatli, ranar da suka yi nufin za su kashe ni, don Allah ka sanar da ni. To lokacin nan shi wannan yantaccen bawa da aka ba shi kulawa da Khubayb, ga kuma Khubayb ya buƙaci abubuwa guda uku a wajensa, ya yadda ya ɗauki alkawari. Saboda haka da labari ya tabbata cewa ga ranar da za a kashe Khubayb, sai ya zo ya gaya mishi, ya ce masa lokaci yayi da za a kashe ka.
Hatta idza ajma'u ala qatlihi ista'ara min Zainab bintul Harisi Musa yastahiddu biha. Shi ɗan mutumin da wato yake son ya kashe Khubayb a matsayin fansar babansa da Khubaibu ya kashe, matar tashi ana ce mata Zainab, ya ce mata ta taimaka ta bashi aron aska, in ji Khubaibu. Wal muradu annahu yahliqu anatahu, saboda yana so ya gyara, ya aski al'aurarsa saboda sunnar Manzon Allah. Wato wannan labari yana cikin labarai da suke gwada maka muhimmancin sunna wajen sahabban manzon Allah. Muhimmancin sunna, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya zo cikin hadisin Anas bin Malik, yana Sahihu Muslim hadisin 258, su sahabbai Annabi ya ɗiba musu kwana 40, kada kwanaki 40 su wuce baka cire gashin al'aurarka da na hammata, wanda wannan shari'a ce da yanke faratu manzon Allah ya karantar da sahabbai. Kada a samu kwana 40 sun wuce musulmi bai yi wannan ba. Kaga mutumin da za a kashe, amma fa ƙoƙari yake kare saba wa manzon Allah. Ya nemi aran aska saboda yawan nan aski. Ko da zai mutu, ai zai mutu ne da shaidar ya raya sunnar Manzon Allah. Allah ka samu iya koyi da su. Saboda haka sai ce ta bashi aron aska, fa'arathu, sai ta bashi aron aska ɗin. A wata riwayar ya ce ib'ath li bi hadidatin atatahharu biha, ya ce mata ina son ki bani aron ƙarfe wanda ake iya aski da shi saboda zan yi tsarki da wannan ƙarfen, wato zai aske suman jikinsa. Fa'a'ataituhu gulaman, wanda ita matan da kanta take ba da labari, Zainab bintul Haris, matar Uqbatu binul Haris alladhi qatala Kubayban, wanda mijinta shi ya kashe Kubaybu din. To ita matar take ba da labari, tace sai ta ɗauki askan ta ba ma wani yaro saurayi wayayye wanda ya ɗan girma, ta ba shi ya kai ma Hubaib wannan askan a matsayin Hubaibu zai gyara jikinsa da wannan askan. To akwai riwaya da ta zo mata biyu ne, banda ita Zainab akwai wata ana kiranta Mariyatu maulatu Hujayn bin Abi Ihabin. Ita wannan Mariya ita take sa, wato ita ke ba da abinci ga shi Hubaib, dan kamar yantacciyar baiwa ce ita ma. To sannan ita wancan ana kiranta Zainab bintul Haris, ita ce matar mutumin da ya kashe Hubaib. To ita wannan Mariyan daga baya ta musulunta, kada aslamat, tana ba da labari a bayan musuluntanta yadda abin ya auku a kisan nasu. Ta ce hubisa Hubaibun fi baiti, a gidana aka ɗaure Hubaibu bin Adi. Walaƙad tala'tu alaihi yawman, ta ce wallahi na ga abin mamaki. Tana ba da labari bayan abin ya riga ya wuce, inda daga baya ta musulunta. Ta ce ta ga abin mamaki, a gidanta aka ɗaure Hubaib, saboda haka ba mai shiga gidan ba tare da ta sani ba. Amma ranar ta taho wajen Hubaibu, wa inna fi yadihi laqitafan min inabin mithla ra'sir rajuli ya'kulu minhu. Ta shigo sai ta ga Hubaib ga zangarniya na inabi a hannunsa mai yawa, yana tsinka yana ci. Tana ta mamaki, wanda aka ɗaure shi a gidanta ba kuma wanda ke zuwa wurin shi. In aka ce inabi kuwa kaga abinci ne na alfarma wanda ba kowa ma zai samu ba. Su mutanen ƙauyen ma ba su da, mutanen Makka ba su da wannan damar. Amma ga Hubaibu yana da inabi yana ci, inabi mai kyau. Tana ta mamaki. Wanda shine hujjan karama, wanda shi ke gwada maka Allah subhanahu wa ta'ala yana ba da karama ga bayinsa. To wannan inabin ba ita kaɗai ba, kullum min Mariya wa Zainab ra'atil qitfa fi yadihi ya'kuluhu. Da ita matar mutumin da ya kashe shi Hubaibu ɗin, da ita Mariya, ita wannan yantacciyar baiwa, dukkansu kowace ta ga Hubaibu yana cin inabi a wannan gurin da aka tsare shi. Wa annan lati hubisa fi baitiha Mariya wallati kanat tahrusuhu Zainab. Saboda haka matan biyu ne. Ita Mariya ita ce intacciyar baiwa, a gidanta aka tsare Hubaib. Ita Zainab Ita ce aka bata wato aikin lura da shi Hubaib ta wajen bashi abinci da abin da yake buƙata. To lokacin da ta aika masa aska, fadaraja baniyun laha wa hiya gafila, sai ga ɗanta ƙarami ya lallaba ya taho wajen Hubaibu, ita bata sani ba. Hatta atahu, yaro ɗan ƙarami sai gashi ya zo wajen Hubaibu. An ce sunan yaron Hussein bin Al-Haris bin Adi, wanda daga baya yana daga cikin manyan malamai da aka yi a tarihin musulunci, shi wannan yaron. Amma a lokacin yana yaro ɗan ƙarami, yana cikin almuhaddisun, yana cikin yara ƙanana, wato yana ɗan ƙarami. Sai yaro ya lallaba yana zuwa, sai ya hau cinyar Hubaibu ya zauna, kuma ɗanta ne, kuma mijinta shi zai kashe Hubaibu. Me kake tsammani? To hankalinta fa sai ya tashi, ta ɗaga ido, fa wajadatu mujlisa ala fakidhihi. Tana ɗaga ido sai ga ɗanta yana zaune a cinyar Hubaibu bin Adi, kuma gashi ta aika mar da aska, gashi a hannunsa. To hankalinta ya tashi ƙwarai. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح.
وقتنا
الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
والصلاة والسلام على رسول الله آت محمد الوسيلة والفضيلة Alhamdulillah. A lokacin da ita wannan mata ta daga idonta ta ga ɗanta yana zaune a cinyar Hubaibu bin Adi, kuma gashi mijinta shine wanda zai kashe Hubaibu, ga ɗansa a kan cinyar Hubaib, hankalinta sai ya tashi. Ta ce fafazi'at faza'atan arafaha Hubaibun. Razanar da ta yi sai da Hubaibu ya gane, wato sai da ya gane cewa hankalinta ya tashi. Fa khashiyatul mar'atu an yaktulahu, tana tsoron Hubaibu zai kashe ɗanta. To a lokacin da Hubaibu ya ga hankalinta ya tashi, ga ɗanta yana zaune a cinyarsa, sai Hubaibu ya kama hannun yaron, sai ya ɗauko askan sai ya riƙe, ya zolaye ta. Da ya ɗaga askan, fanashadatu, dan Allah, dan Allah, tana roƙonsa, ta ce Ma kana hadha dhanni bika, wallahi ba na tsammanin za ka yi haka. Shi kaga mutumin kirki an san ba zai yi abin da ake tsammani ba. Ba na tsammanin za ka yi haka. Wato sai dai shi a wulaƙanta shi, amma shi an san ba zai rama ba. Wannan ita ce siffar mumini. Haka manzon Allah ya faɗa. Shi mumini cutarsa ake, baya cuta. Sai dai a cuce shi, amma baya cuta shi saboda sauƙin kai. Allah ka tabbatar mana da siffa ta imani. To da Kubaibu ya ga haka, farama lahal Musa, da ya daga askar, dan Allah, dan Allah, sai ya jefa mata askan. Sai ya ce mata, inna ma kuntu mazihan, wasa nake miki. Sai ya ce mata, a takshaina an aktulahu, yanzu kina tsoron in kashe yaron ki? Ya ce mata, ma kuntu li af'ala zalika, ai ba zai taɓa yiwa in yi haka ba, ba zai taɓa yiwa in yi haka ba. Kaga mumini kenan baya rama laifi akan wanda bai ji ba bai gani ba. Domin idan ya kashe ɗanta, ya rama laifin da ubansa ya yi, wanda kuma yaron bai da laifi a kai. Ai saboda rashin sanin hakan yasa yaron ya taho ya zauna a cinyarsa. Sai ya ce mata, tana ba da labari daga baya, ta ce, wallahi ma ra'aitu asiran qattu khairan min Hubayb, ban taba ganin mutumin da aka kama shi a matsayin fursuna mai alkhairi kamar Hubaibu ba. Ta ce ban taba gani ba. Ita da kanta take ba da labari, matar mutumin da ya kashe Hubayb, tana cewa wallahi laqad wajadtuhu yawman ya'kulu qitfan min inabin fi yadihi. Ta rantse da Allah, ta ce ta shigo ta ga inabi a hannunsa yana ci, kuma inabin nan sabon tsinka, kuma duk yankin babu inda za a samu inabi. Wa innahu la musaqun bil hadidi, ta ce kafafunsa suna turu, an ɗaure kafafun hannuwansa, an ɗaure, ta ina zai fita bari har ya samu inabi? Kuma gida ba mai shiga wannan gida, ya aka yi inabi ya shigo? Wa ma bi makkata min samarihi, sannan duk garin Makka babu inda za ka samu inabi a wannan lokaci. Kaga wannan sai kama da labarin Maryam, mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam, lokacin da Annabi Zakariya yake take wajen kulawarsa, in ya shigo sai ya ga 'ya'yan itatuwa. Ya Maryamu, anna laki haza? Qalat huwa min indillah. Maryam, ta ina kika samu wannan? Sai ta ce daga wajen Allah. So Allah ya daɗe yana ba da karama ga bayinsa. Wa kanat taqulu, tana cewa ita da kanta tana cewa innahu la rizqu razaqahu Allahu Hubayban, na tabbata arziki ne da Allah da kansa ya aiko ma Hubaibu. Wato Allah da kansa yake ba da abinci ga Hubaibu saboda mai hidimar addininsa ne. To a nan shine sharhi na Ibn Battal ya ce hadha yumkinu an yakuna Allah ja'alahu ayatan alal kuffar. Kaga wannan Allah ya saka a matsayin mu'ujiza, a matsayin wata aya ce ga kafirai. Ba wai kuɓutar da Hubaibu abu ne mai wuya ga Allah ba, a'a babu. Sai Allah ya sanya ishara ga kafirai su gane mutuwar ita ce Allah yake so ga sahabban manzon Allah. Inda tsirarsu ce Allah yake so, kaga kenan da Allah ya tsirar da shi, wanda ya kawo mar abincin da babu shi a ƙasar Larabawa gaba ɗayanta, kaga yana iya ɗauke shi ya kai shi wata ƙasar kenan ko? Amma duk da haka Allah ya bar shi ya kawo mar abinci ya ringa ci dai har mutuwar ta zo gurinsa, domin mutuwar ce Allah yake so ya yi. Wa burhanan linabihi, kuma wannan yana daɗa zama hujja ga su kafirai game da gaskiyar manzon Allah, saboda su mutanen Makka ‘yan uwa ne ga manzon Allah, sun ƙi manzon Allah, sun kore shi, sai ga sahabinsa ya zo Makka, ga irin alfarmar da ya samu daga wajen Allah, wato kamar saƙo ne daga Allah zuwa ga mutanen Makka. Litasihi risalatihi, Allah yana inganta saƙon da manzon Allah ya zo da shi gare su. To ana nan ranar suka fito da Khubayb za a je kashe shi. Falamma kharaju bihi min al-harami, ba za su kashe shi a harami ba saboda Makka tana da hurumi. Larabawa suna daraja harami, don haka in za su yi ta'addanci sai sun fita waje da harami. Saboda haka yasa ake zuwa at-Tan'im, domin at-Tan'imu miƙati ne. Idan an zo at-Tan'im, kaga an iso iyakar Hurumi na Makka, an fita daga hurumin Makka, bare a ce an yi ma Allah laifi. Saboda sun san da hurumin Makka, suna daraja wannan hurumin. Saboda haka sai suka fidda shi daga garin Makka, sai da suka kai shi a Tan'im. Kamar yadda muka ce, daidai inda masallacin a Tan'im yake, ana aka kashe shi. Liyaktuluhu fil hilli. Qala lahum Khubayb, sai Khubayb ya ce, to da Allah ina roƙonku, da'uni usalli raka'ataini, ku ƙyale ni zan yi sallah raka'a biyu kafin ku yi abin da za ku yi. Fatarakuhu, suka bar shi. Faraka'a raka'ataini, sai ya nafila raka'a biyu lokacin da aka isa at-Tan'im. Faƙala, sai ce musu, wallahi laula an tahsibu anna ma bi jaza'un lazittu. Wallahi in ba dan ina tsoron za ku yi tsammanin ina tsoron kisa ne ba, da na ƙara nafila. Saboda in dai ina ƙara nafila ku ce yana tsoron mutuwa ne, saboda haka yake ta jan lokaci. Ya ce in ba dan tunani zai zo muku akan cewa ina tsoron mutuwa ba, lazittu sajdataini ukhrayaini, da na ƙara sujuda guda biyu, sujuda guda biyu da na ƙara akan wanda na yi. To nan suka ɗaure shi, suka daddatsa shi, suka yi ta saran shi kafin a kashe shi, sun sassara shi jikinsa. Falamma rufi'a alal khashaba, aka kawo katako aka bankare shi aka ɗaure. To sannan aka ɗaga shi, kafin nan za a shi wanda zai kashe shi ya ɗauki mashi ya soka mara. Bayan sun gama wahal da shi an sassare shi, istaqbala du'a, a daidai wannan lokaci sai ya kama addu'a. To da ya kama addu'an nan hankalinsu ya tashi. Allahumma ahsihim adada, ya ce ya Allah ka ƙirga su ɗaya bayan ɗaya. Waqtulhum badada, Allah ka kashe su ɗaɗɗaya, kar ka kashe su a lokaci guda. Wala tubqi minhum ahada, kuma kar ka ƙyale kowa a cikinsu. Allahumma ahsihim adada waqtulhum badada wala tubqi minhum ahada. A wata riwayar wala tugadir minhum ahada, kar ka ƙyale wani daga cikinsu ya Allah. To da yayi wannan addu'an, ɗaya daga cikinsu yana jin Kubaibu ya fara addu'a sai ya sunkuya, saboda dama duk sun ga alamar mutumin kirki ne, sun ga alamar waliyin Allah ne, mai gaskiya ne. To shi da ya ji an fara addu'a hankalinsa ya tashi sai ya sunkuya. Wannan sunkuya wadda ya yi kaga tawali'u ce ga Allah. To shi kaɗai ne shekara ba ta zagayo ba yake da rai, amma sauran gaba ɗayansu yadda Khubayb bin Adi ya yi addu'an nan Allah ya gama da su. Yanda ya roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala ya halaka su, Allah ya halaka su. Faja'a Jibrilu ila nabi, sai ga mala'ika Jibrilu ya taho ga annabi sallallahu alaihi wasallam, fa akhbarahu, ya bashi labari. Fa akhbara ashabahu bidhalika, manzon Allah sai ya gaya masahabbai. Qala zalika al-yawm wa huwa jalisun, manzon Allah yana zaune a masallaci, sai aka ji annabi ya ce wa alaikas salamu ya Khubaibu, saboda ya yi sallama ga manzon Allah kafin Allah ya karɓi ransa. Ya ce wa alaikas salamu ya Khubaibu, wanda a nan al'imamu Zuhuri ya yi magana a kai, shi ne ya sa mai littafin nan ya kawo ci gaban karatun da za mu yi. Mu dawo. Ya ce ƙalar Zuhuri, al'imamu Zuhuri ya ce wa akhbarani Ubaidullah bin Iyadin, ya ce kuma Ubaidullah bin Iyadin ya bani labari anna bintal Harisi, kaga Zainab bintul Harisi ita matar mutumin da ya kashe Kubaibu kenan, akhbaratu ta ba da labari, wanda ita ma daga baya ta musulunta, ita kanta matar mutumin da ya kashe Kubaibu din, annahu hina arada al-mushrikuna qatla Khubaibin, a lokacin da kafirai suka yi nufin za su kashe Khubaib, qala Khubaibun fi abyatin lahu, Khubaibu sai ya rera wasu baitoci na waƙe a wannan lokaci, ya rera baitoci na waƙe. Baitocin ya kawo wasu daga ciki. Ma ubali, ya ce ni ban damu ba, hina uqtalu musliman, inde za a kashe ni ina musulmi. Kaji mutumin da aka sassare shi, aka ɗaure, an bankare shi, ana jiran shi wannan mutumin ya daɓa mar mashi, ya soka mar mashi, shi ne yake faɗin wannan, yana gaya musu.
Ma ubali hina uktalu musliman, ni ban damuwa dan an kashe ni ina musulmi. Ala ayyi shiqqin fillahi kana fillahi masra'i, a kowane tsago na faɗi dai kwanciya ta domin Allah ne, ta kowane gefe na faɗi faɗuwa ta domin Allah ne, don haka ba na dama a ciki. Wa zalika fi zatil ilahi, kaga mun zo mahallu shahidi kenan. Yace wa zalika fi zatil ilahi, kuma wannan abu da ya same ni saboda zatin Allah ne, saboda zatin Allah ne. Me yasa ya samu wannan wahala? Saboda addinin Allah. Duk wahalar da ta same shi domin Allah ne. Shine ya ce wa zalika fi zatil ilahi, wannan ya tabbata ne saboda zatin Allah. Wa in ya sha, kuma idan Allah ya yi nufi, yubarik fi ausali shilwin mumazza'i, yana iya albarka magaɓuɓɓa. Idan aka ce ausal ana nufin al'udwu, gaba, gaɓuɓɓan nan nawa da aka daddatse, idan Allah ya yi nufi yana iya musu albarka. Shine ya ce gaɓuɓɓa shilwin na jikina, shilwin ma'anarsa aljasadu, mumazza'i wanda aka daddatse shine muqatta'i. Wato idan Allah ya yi nufi yana iya albarka ma gaɓuɓɓan jikina ɗinnan da aka daddatse. Kaga anan saboda ƙarfin tauhidi bai yanke ma kansa hukuncin Allah tabaraka wa ta'ala zai karɓi shahadarsa ba. Shine yake cewa in Allah ya ƙaddara yana iya albarka ma gaɓuɓɓan jikina ɗinnan da aka daddatsa. Wato in Allah ya ƙaddara, bai ce Allah ya tabbatar ba, saboda baka da yaƙinin Allah ya karɓi aikinka. Wanda baitocinsa ɗin yana cike da tauhidi. Shine ya ce fa akhbaran nabiyyu ashabahu, sai gashi annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba masahabbansa labari khabarahum hina usibu, a lokacin da musiba ta same su. Wato baitocin da ya rera din suna da ɗan tsayi. Yana cewa laqad jama'al ahzabu hauli wa allabu qaba'ilahum wastajma'u kulla majma'i wa kulluhum mubdil adawata jahadun alayya li'anni fi withaqin mudayya'i wa qad jama'u abna'ahum wa nisa'ahum wa qurribtu min juz'in tawilin mumanna'i ila Allah ashku gurbati thumma kurbati wa ma ursada al-ahzabu li inda masra'i فذا العرش صبرني على ما يراد بي فقد بضأوا لحمي وقد باس مطمئي. Wato yana cewa laqad jama'al ahzabu hauli, yace rundunoni sun hada makircinsu sun kewaye ni, wa allabu qaba'ilahum, sun zuga kabilu daban-daban, wastajma'u kulla majma'i, an yi duk taron da za a yi saboda a kashe ni, wa kulluhum mubdil adawata, kowa ya zo da kaga fuskarsa yana nuna kiyayya gare ni, jahadun alayya li'anni fi withaqin mudayya'i, kowa ya zo yana nuna adawarsa gare ni, yana nuna raininsa gare ni saboda sun ganni a ɗauri, sun ganni a ɗauri a yanayi wanda na ƙasƙanci. Wa qad jamma'u abna'ahum, sun tara 'ya'yansu wa nisa'ahum da matansu su zo su yi kallon yadda za a kashe ni. Wa qurribtu min juz'in tawilin mumanna'i, aka matso da ni jikin wani kututture dogo mai ƙarfi aka ɗaure. Ilallahi ashku gurbati thumma kurbati, yace to ni ga Allah nake koka baƙunci na, ga Allah nake koka damuwata. Wa ma arsadal ahzabu li inda masra'i, da duk makircin da rundunonin nan suka shirya za su yi min idan wato sun samu nasara a kaina. Yace fadhal arshi, ya Allah mai al'arshi, sabbirni, ka bani haƙuri, ala ma yuradu bi, duk wahalar da aka yi nufin za a mun. Faqad babba'u lahami, kana gani sun daddatsa jikina. Wa qad yasa matma'i, yace tsammanin zan rayu ma ya wuce saboda wahalar da nake ciki, tsammanin rayuwar ma yanzu na ɗebe, wato ba tsammanin zan tashi dare. Wa zaka fi zatil ilahi, kuma wannan abin da ya same ni duka ya same ni saboda zatin Allah. Wa in yasha yubarik ala awsali shilwin mumazzai wa qad khayyaruni al-kufra, yace kafin su daddatsa jikina sai da suka bani zaɓi, sun ce ka zaɓi ɗaya ya kai Hubaibu, ko dai ka dawo kafirci mu ƙyale ka, ko ka tabbata a musulunci mu kashe ka. Yace sun bani zaɓin kafirci.
Wal mautu dunahu, ya ce mutuwar tafi min wannan. Wa qad hamalat aynaya min ghairi majza'i wa ma bi hidarul mauti inni lamayyitun. Yace ni bani tsoron mutuwa dan na tabbatar ko ba su kashe ni ba sai na mutu, kuma gaskiya ne. Walakin hidari jahmu narin bi balqa'i, ya ce abin da kawai nake tsoro shine wuta. Wa wallahi lam ahfil idza mittu musliman, bani damuwa dan na mutu ina musulmi, ala ayyi jambin kana fillahi masar'i falastu bi mubdil lil aduwi takhashu'an. Wanda shine maganarsa ta ƙarshe, ya ce in dai kafiri ne ban taɓa nuna mara raki, ban taɓa nuna masa gajin haƙuri, wala jaza'an inni ila Allahi marja'i. Yace makomata tana ga Allah, don haka ba zan nuna musu gazawata ba har mutuwa. Wanda shine abin da ya faru. Akwai wanda yana wurin da aka kashe Khubayb bin Adi, ana ce masa Sa'id bin Amir. Yace shahidtu masra'a Khubayb bin al-Ansari bi Makka, ina wajen da aka kashe Khubayb, saboda sai da suka yi taro kamar yadda ya faɗa a baitocinsa, sai da aka tara mutane da ƙauyawa maza da mata da 'yan birni kafin na aka kashe Khubaybu. Ya ce wa qad babba'at quraishun lahmahu, in ka dube shi yadda aka bankare shi a jikin wannan kututture, an daddatsa jikinsa, abin ba kyan gani. Sun mahamaluhu ala jaza'a, sannan suka ɗaga shi. Faƙalu, sai suka ce mar, atuhibbu anna muhammadan makanaka? Khubaibu, ga tambayar da za mu kan maka ta ƙarshe, shin ko kana ganin za ka so a ce Muhammadu ne muke ma wannan abin? Sai ya ce wallahi ma uhibbu anni fi ahali wa waladi, wallahi ba ni son a ce ina gidana, ina cikin iyalaina da ‘ya'yana, wa anna muhammadan shika bi shaukatin, alhali Muhammadu na zaune ƙaya ɗaya ta soke shi. Ƙaya, ba maganar wai yadda nake ciki a ce Muhammadu Ammar ba. Sai da ya gaya musu haka. Sun makama ilaihi Abu Sirwa'a, sannan sai Uqbatu bin al-Harisi, mijin wannan mata, ya ɗauki mashi, ta'anahu bil harba hatta qatalahu, ya soka mar mashi har da ya kashe shi. Wanda shine Abu Hurairah ya ce wa kana Khubaybun huwa sanna li kulli muslimin qutila sabran as-salata. Wanda sai wa ya kafa mana sunnar ka buƙaci sallah kafin a kashe ka? Khubayb bin Adi shine wanda ya fara yi, ka buƙaci damar kai sallah kafin a kashe ka, saboda me? Za a tada mutum akan aikinsa na ƙarshe. Saboda haka in ka dubi Khubayb, wato ƙarshensa ya zo da kyau ta misalai daban-daban. Ibn Hajar a littafin Al-Isabatu fi Tamyiz Sahaba ya rubuta tarihin Khubayb bin Adi, ya yi tarjamarsa, yana mujallar na biyu shafi na 226. A ƙarshen labarin ya ce manzo Allah sai ya tura Al-Miqdad bin Al-Aswad da Az-Zubair bin Al-Awwam su taho Makka su saukar da Khubaibu. Kaga makircin kafirai, idan an kashe mutum an bankare shi an kashe, sai a bar shi haka. In yan uwansa sun ga dama su zo su sauke ko su bar shi haka, tsuntsaye su cinye nama. Manzon Allah daga Madina ya tura Al-Miqdad bin Al-Aswad da Az-Zubair bin Al-Awwam su zo su sauke Khubayb daga wannan wato kututturen da aka race shi an khashabati. Fa wasala ila Tan'im, sun iso a Tan'im, fa wajada hawlahu 40 rajulan nashawa, suna zuwa sun tarar da mutane 40 bugaggu, sun sha giya, suna cikin maye, suna kewaye da Khubaibu, ana ta farin ciki an kashe Khubaibu. Fa anzalahu, amma saboda halin da waɗannan mutane suke ciki ba su iya komi, saboda haka suka saukar da Khubayb. Fa hamalahu Zubairu ala farasihi, Az-Zubair bin al-Awwam ya ɗauki Khubayb ya ɗora akan doki. Ya ce lokacin da suka zo Makka, ka duba tafiya tsakanin Makka da Madina, baya da za a yi ka yi ta a kwana 7, amma ya ce da suka zo suka saukar da Khubayb, kai ka ce yanzu ne aka kashe shi. Wa huwa ratbun lam yatagayyar minhu shay'un, babu wani abin da ya canza a jikinsa, alamar walittakan Allah subhanahu wa ta'ala. Fa nazara bihimul mushrikun, sai kafirai suka ankara an zo za a tafi da Khubayb. To dama ana neman musulmi duk inda yake a kashe. Ba nan da nan suka yi ihu kururuwa, sai ga kafirai sun taho akan dawakai aka biyo su.
Falamma lahiquhum, ana tsere-tsere suna ƙoƙarin sai sun kama al-Miqdad bin al-Aswad da Az-Zubair bin al-Awwam. Da shi Az-Zubair bin al-Awwam ya ga haka, sai ya jefar da gawar Hubayb. Yana jefar da gawan sai ƙasa ta dare, gawan na shiga sai ƙasar ta rufe. Har yau babu wanda zai ce maka ga inda kabarinsa yake. Ka duba irin wato karamar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu wannan sahabi. To daga lokacin ake kiransa bali'ul ardi. Ko a tarihin sahabbai kake nema, ka rubuta bali'ul ardi, wanda ƙasa ta haɗiye, shine Khubayb bin al-Adi al-Ansari. Wanda labarin nan yana daga cikin labarai wanda malaman sunna suke bayarwa, dalilai da suke tabbatar da akwai karama. Allah Tabaraka wa ta'ala yana ba ma waliyansa wato karamci. Wanda wannan in ka dubi tafsirin al-Imam al-Qurtubi, yana fassara Suratul Kahfi, domin Suratul Kahfi tana ɗauke da karama. Da ya zo fassaran Suratul Kahfi yana magana akan subutul karamati, sai ya kawo misalin labarin Hubayb bin Adi, yanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya mar kyauta daban-daban har zuwa bayan mutuwar shi. An nemi gawan ma a wulaƙanta, Allah ya karɓe abinsa. Labarinsa yana Sunan Abi Dawud, yana Kitabul Jihad, yana Sunanun Nasa'i, Kitabul Siyar, yana Sunan Tirmizi, yana a Sunan Kubra na al-Imam al-Baihaqi, babu salatil asir idza quddima liyuqtala, yana littafin al-Imam Darimi, kuma hadisin yana al-Mu'jam al-Awsat na al-Imam Tabarani da al-Mustadrak al-Imam al-Hakim. Haka nan yana Umdatul Qari, sharhin Sahih Bukhari na Al-Hafiz al-Aini, mujallal na 25, shafi na 99. Kusan duk littafan tarihi sun kawo, musamman Asiratun Nabawiyya a mujallar na 2, shafi na 74, da Alkamil fi Tarikh na Ibn al-Asir, yana mujallar na 2, shafi na 55. Babu ma malamin da ya sharhi kansa kamar Ibn Hajar a cikin Fathul Bari, mujallar na 7, shafi na 445. Ibn Hajar ya ce akwai fa'idoji kamar guda 10 da za ka samu cikin wannan labari. Na ɗaya, anna lil asiri an yamtani amin qabulil aman, wanda aka kama shi a matsayin fursuna, wanda aka kama shi a matsayin fursuna yana iya ƙin yadda da a kama shi ɗin, gwamma mutuwarsa a kan ya faɗa hannun makiya. Wanda wannan shine babban abin misali ga musulmi. Idan ka mutu a wannan yanayi, shahada ce, saboda duk waɗanda suka nemi cutarka, ka yadda za ka mutu don ka kare kanka, a matsayin shahada ce. Manzon Allah ya ce wanda ya mutu yana kare dukiyarsa shahada ce, wanda ya mutu saboda kare iyalinsa ma shahada ce, wanda ya mutu saboda kare addinin Allah shahada ce. So kaga Allah ya baka dama, kana da damar ka yadda ka mutu a maimakon kaskanci na rayuwa. Na farko kenan, wanda shine abin da shugaban tawagar ya zaɓa, shine Asimu, surikin Sayyiduna Umar, Allah ya kara musu yarda. Kaga shi ya bai yadda ma kafiran ma su zo kusa da shi ba. Amma shi Khubayb bin Adi da sauran sahabbai biyu da suka rage, wanda su uku ne, sai suka yadda da alkawarin da kafirai suka yi, suka yadda suka sauko aka kama su. Kaga kenan ka yarda a kama ka ɗin shi ma ba laifi ba ne. Wato Allah ya baka zaɓi. Don haka yasa al-Imam Bukhari ya yi babi akan abu biyu ɗin nan, ka ƙi yardan a kama ka da kuma yardan a kama ka. Babi guda ya kawo wannan labarin. Abu na biyu shine fihi alwafa'u lil mushrikin bil wa'd bil ahdi. Wannan labari yana nuna mana shi musulmi yana cika alkawarin da ya makafirai. Musulmi yana cika alkawari wanda ya makafirai. Na uku, at-tawarru'u an qatl auladihim. Bai kamata musulmi ya kashe yaran kafirai ba, bai kamata ba, saboda ga labarin abin da ya faru, ya tabbatar kisansa za a yi, kuma matar wanda zai kashe shi ita ce ta ba da aron aska gare shi saboda ya gyaran jikinsa. Ga kuma ɗan mutumin ya zo ya hau cinyarsa, amma duk da haka gobe ya ce ba zai taɓa yin haka ba. Wanda ya nuna haramun ne ka huce akan mara laifi, domin idan mutum ya kashe yaro ya huce akan mara laifi. Allah ya baka damar idan an cuce ka karama, amma wanda ya cuce ka shi za ka rama kansa, ba wai ka faɗa ma mutumin da bai cuce ka ba.
Na huɗu, at-talattuf biman urida qatluhu, wato zama a sassauci ga wanda aka yi nufin za a kashe, wanda hatta kaga kafirai ɗin nan abin da suka yi a wancan lokaci, wanda shi ma abin misali ne. Sun tsananta mar, sai ya ce wannan ba abu ne mai kyau ba, sai suka kyautata masa, ya zamanto har ma akwai mai masa hidima, abin da duk yake buƙata za a kawo mishi. To wato musulmi ya kamata ya zamanto ya fi hakan kyawun hali. Idan kafiri zai yi haka, to musulmi fa? Shi ne ya ce na biyar, isbatu karamatul auliya. Wannan labari ya tabbatar mana akwai karama ga waliyan Allah. Na shida, addu'a alal mushrikina bitta'mim. Wannan labari ya nuna mana cewa babu laifi ka game kafirai gaba ɗaya kai musu addu'a, saboda Hubaibu ya haɗa su gaba ɗaya musu wannan addu'a. Ya ce na bakwai shine as-salatu inda al-qatl, mutum ya nemi a bashi damar ya yi sallah kafin a kashe shi. Wannan sunna ce wanda ya kamata a ce mun riƙe. Idan har yanayi ya kai ga za a kashe ka kuma kana da damar ka nemi zaɓi, to ka zaɓi irin abin da Hubaibu ya zaɓa, ka samu damar ka yi nafila kafin a kashe ka ɗin. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man mata ala shay'in bu'isa alai, duk wanda ya mutu yana wani abu to Allah zai tada shi a lahira akan wannan abin. Idan Allah ya tada kai a lahira kana nafila, ka tsira. Na takwas, fihi insha'u shi'ri wa inshaduhu inda al. Za a kashe shi sai ya kirkiro baiti, ya tsara baitoci, ya karanta su. Ashe ba laifi ba ne. Maimakon ya karanta ayoyin Alkur'ani ko wasu addu'o'i, sai ya tsara baitoci, saboda baiti yana da tasiri musamman ga Larabawa a wancan lokaci, wanda kaga shi yasa labarin ya tabbata har zuwa yau. Sai ya tsara baitoci ya gabatar da su kafin a kashe shi. Ashe karanta baitoci kafin a kashe mutum ba laifi ba ne. Ya ce na tara, fihi anna Allah yabtali abdahu muslim bima sha'a kama sabaka fi ilmihi liyusibahu. Allah Tabaraka wa ta'ala yana jarabawa ga bawansa mumini. Wajibi ne mu san da haka. Allah sai ya mana jarabawa kowane ɗaya daga cikinmu. Jarabawan nan ba don Allah yana ƙinka ba ne, saboda Allah ya baka lada ne, saboda ya maka sakayya. Ita duniya dai, kamar yadda Khubayb bin Adi yake faɗa, da son ka da ƙinka dole sai ka mutu. Ya ce wa wallahi lam ahfil idza mittu musliman, ba damuwa ta bace mutuwan, don mutuwar dama dole sai ta zo, amma ka mutu kana musulmi, ka mutu kana aikin addinin Allah, shine abin da ake fata. Shine abin da Khubayb yayi fatan Allah ya karɓa na daga aikin da yayi a ƙarshen rayuwarsa. Sannan na ƙarshe, wa fihi istijabatu du'a'il muslim wa ikramuhu hayyan wa mayyita, wanda wannan labari ke tabbatar mana duk addu'ar da musulmi yayi Allah yana karɓa, kuma Allah yana daraja musulmi da ransa haka ma bayan mutuwar shi. Gwargwadon imaninka, gwargwadon darajar da kake samu daga Allah, gwargwadon karamar da Allah yake baka hayyan wa mayyitan. Ka duba Asimu da suka fara kashe shi, sun nemi su yanke kansa, Allah ya ƙi yarda. Allah ya turo ƙudan zuma, ƙudan zuman ya kare gawar. Suka ce bari su jira zuwa yamma. Kafin yamman Allah ya turo ambaliyar ruwa ya tafi da gawan. Kaga ya kare gawan, mai wannan gawar yana da rai, kuma Allah ya kare gawar bayan an cire rai daga jikinsa. So haka shi ma Hubayb bin Adi, bayan mutuwar tashi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsare gawansa. So Allah yana amsa addu'ar mumini a kowane yanayi. Wa inna mastajaba Allahu lahu fi himayati lahmihi min al-mushrikin. Me yasa Allah ya ba da kariya ga namansa a bayan mutuwar shi? Wa lam yamna'hum min qatlihi, amma Allah bai hana su kashe shi ba. Lima arada min ikramihi bi shahada, saboda Allah yana son yayi mutuwar shahada. Allah yana son a yi mutuwar shahada, abin da kuma ba kowa ke so ba. Shahadan nan ita ce wato mutuwa wanda in mutum ya dace da ita to alhamdulillah, rayuwarsa kuma ta ƙarshe ta yi kyau. Ibn Hajar a ƙarshen wannan labari sai ya ce wato muhimmin abu game da labarin Hubaibu ɗin nan, zahiru lafzihi, in ka lura da baitoci da muka karanta a ƙarshe ce wa zalika fi zatil ilahi, zatil ilahi.
Wannan lafazi shine mahallin shahid. Menene mahallin shahid a nan? Khubayb bin Adi an ɗaure shi, za a kashe shi, ya rera baitoci, ya ce mutuwarsa za ta zama ne saboda zatin Allah, saboda zatin Allah, wato ya yi mutuwa ne domin shi kansa Allah. To shine Ibn Hajar ya ce abafa lafzata zati ila ismillahi ta'ala, saboda ya jingina kalmar zati ga sunan Allah. Sannan kuma Allah ya ɗauki labarin ya iso da shi ga manzon Allah. Annabi ya ji duk baitocin da Hubaibu ya rera, sami'ahu nabiyu falam yunkirhu, manzon Allah bai yi inkarin wata kalma daga cikin kalmomin da Hubaibu ya yi ba. Wannan baitin da Hubaibu ya rera, annabi ya samu labari, amma annabi bai yi inkarin ko da kalma ɗaya ba. Fakana ja'izan, saboda haka ya tabbata cewa ashe zati, dangana zati ga sunan Allah ba laifi ba ne. Wanda shine mahallu shahid game da wato wannan labarin da ya kawo, wanda Ibn al-Qayyim al-Jawziya a littafin Bada'i'ul Fawaid ya kawo labarin Khubayb bin Adiyyin radiyallahu anhu, yace wa zalika fi zatil ilahi, yace bal zatu huna kal janbi. Akwai wata kalma da ta zo a Qur'ani a suratu Zumar aya ta 54 zuwa 59. Kamar yadda muka ce, Qur'ani ya taho da kalmar zati wanda ta zo da annafsu ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan aka ce annafsu ga Allah, zati ne. Idan aka ce azzatu, ita ma kalmar zati ce ga Allah. To akwai kalma ta uku kuma, idan an kira ta, ita ma zati ake nufi ga Allah, tana Alƙur'ani a suratu Zumar daga aya ta 54 zuwa 59. Allah Maɗaukaki ya ce, wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu, ku karkato rayuwarku zuwa ga Allah, ku miƙa masa al'amura gaba ɗaya, min qabli an ya'tiyakum al'azabu thumma la tunsarun, kafin azaba ta zo muku, kuma in ta riga ta zo fa, to Allah bai ba da taimako gare ku. Ana son musulmai su ba da kai kafin zuwan azaba, amma idan azabar ta zo, to kuma ba abin da ke mai da ita. Allah shi kare mu. Wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum. Allah madaukake ya ce ku bi mafi kyawun abin da Allah ya saukar daga wajensa, wato shine Alqur'ani. Ku riƙa bin bayaninsa da ya zo Alqur'ani da hadisan manzon Allah, min qabli an ya'tiyakum al'azabu baghtatan wa antum la tash'urun, kafin azaba ta zo muku kwatsam alhali ba ku yi tsammani ba. Wato ashe riko da Alqur'ani da sunnar Manzon Allah shi ke hana zuwan azaba kwatsam, shi ke hana zuwan azaba ba tare da an yi tsammanin shi ba. An taqula nafsun ya hasrata ala ma farrattu fi jambillah. Kaji wannan kalma. Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce jambullahi da zatullahi ma'anarsu ɗaya ne. Allah ya ce ina gargaɗinku ne don kada a tashi a lahira rai ya kama nadama, yana cewa kai co, na yi sakaci ta sashin zatin Allah, na yi sakaci ta sashin zatin Allah, saboda ban kula da al'amarin addini ba. Kaga duniya kawai aka sa a gaba da gefen da ya shafi addini. Wa in kuntu lamina sakhirin. Allah ya ce au taqula law anna Allah hadani lakuntu minal muttaqin, aw taqula hina tara al'azaba law anna li karratan fa akuna minal muhsinin, bala qad ja'atka ayati fakazzabta biha wastakbarta wa kunta minal kafirin. So a nan idan ka ji Alqur'ani ya ce jambullahi, ma'anarta zatullahi. Haka idan aka ce annafsu ga Allah, ya ce fi nafsillah, wato haƙiƙatullah tabaraka wa ta'ala, farrattu fi zatillah, in ji Ibn al-Qayyim, wato na yi sakaci game da zatin Allah, kama yuqalu fa'ala kaza fi zatillah, qutila fi zatillah, sabara fi zatillah. A ce wani an kashe shi saboda Allah, wani ya yi haƙuri saboda Allah, wani ya sadaukar da rayuwarsa ga Allah. To shine ma'anan farrattu fi jambillah, na yi sakaci game da zatin Allah. Wannan nadamar ita ce mafi munin nadama ga bawa a ranar tashin kiyama. Mutumin da zai tashi yana nadama ga Allah cewa ya yi sakaci bai kula da al'amarin addinin Allah ba.
To mu karanta hadisi na gaba. Shi ma dai game da zatin Allah ne, yana kawo hujjoji waɗanda suke tabbatar da zatin Allah ya samu hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine hadisi na 63. Warwiya an Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu marfu'an, an samu hadisi daga Abdullahi bin Abbas. Wannan hadisin al-marfu' wato ya jingina shi ga annabi. Qala annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tafakkaru fi kulli shay'in, ku yi tunani game da dukkan komai, wala tafakkaru fi zatillah, amma kada ku yi tunani game da zatin Allah. Wannan ya zo cikin Kitabul Asma'i was Sifat na al-Imam al-Baihaqi a mujallar nabi shafi na 46. Ibn Hajar ya kawo shi a Fathul Bari mujallar na 13 shafi na 383. Ya zo da lafazin tafakkaru fi kulli shay'in wala tafakkaru fi zatillah, tafakkaru fi kulli shay'in wala tafakkaru fi zatillah. Allah ya ce ku yi tunani game da komai, tunani game da komai yana samar da fa'ida, amma shi Allah zatinsa duk tunanin da za ka yi ba shi da wata fa'ida da zai samar maka. Me yasa? Saboda laysa kamislihi shay'un, babu abin da ke kama da Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan hadisin mawqufun, shi ya ce hadisin marfu'un ne, amma mawqufun shine ya inganta. Wa sanaduhu jayyidun. Hadisin ya zo cikin Silsilatu Sahiha hadisi na 1788. Kuma a baya ya kawo hadisin Abdullahi bin Umar. Wannan hadisi na biyu kenan da ya kawo masu kamanni da juna. In ka dubi hadisi na 15 a littafin nan mun wuce hadisi na 15 a can ya ce waruwiya an Ibn Umara radiyallahu anhu anin nabi sallallahu alaihi wasallam qala. Kaga can hadisin Abdullahi bin Umar, nan kuma hadisin Abdullahi bin Abbas, duk dai sun shafi zatin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wato asali hadisin an same shi daga Sayyiduna Umar bin Khattab. Sayyiduna Umar ya ce tafakkaru fi khalqillah wala tafakkaru fi Allah. Ku yi tunani game da halittun Allah, amma kada ku yi tunani game da shi kansa Allah. Akwai riwayoyi da suka zo na wannan hadisi, wala tafakkaru fi zatillah, wata riwayar tafakkaru fil khalqi wala tatafakkaru fil khaliqi. Ku yi tunani game da halittu, amma kar ku riƙa tunani game da mai yin halitta. Mai yin halitta, me yasa aka ce kar ka yi tunani game da Allah? Allah ya faɗa mana a Qur'ani a wurare biyu. Na farko Ayatul Kursi. A cikin Ayatul Kursi Allah ya ce ya alamu ma baina aidihim wa ma khalfahum. Shi Allah ya san gaban mutum da bayansa. Sai ya ce wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha. Amma ‘yan adam ba su iya samun wani abu game da sanin zatin Allah sai abin da Allah ya yi nufin za su sani, saboda shi ya suranta kwakwalwarka. Duk tunanin da za ka yi Allah shi ya tsara, ya ce ga iya tunanin da wannan zai yi. So kana ma wahal da kanka ne. Abin da Allah ya yi nufin za ka sani shine kaɗai za ka sani game da Allah. Sannan a suratu Taha aya ta 110, ya alamu ma baina aidihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bihi ilma, wanda yana kama da wancan aya ta Suratul Baqara, Ayatul Kursi. Ya alamu ma baina aidihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha. Akwai hadisin Ubay bin Ka'ab an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mun karanta wannan a baya, Suratul Najmi aya ta 43, wa anna ila rabbikal muntaha, makura tana ga mahaliccinka. Allah ya ce ma annabi makura tana ga mahaliccinka. Sai manzon Allah ya ce la fikrata fi rabbi azza wa jalla, saboda ka babu tunani game da Allah. Wato da zaran tunaninka ya zo kan zatin Allah to ka daina mayi, don ba za ka iya cimma haƙiƙanin zatin Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Mun yi magana a darasi na huɗu a wannan littafin Alhujjat fi Bayanin Mahajja, da kuma darasi na shida haka nan ma a karatun Fathul Majid mun yi magana akan akwai abubuwan da addini ya hana a yi magana a kansu, musulunci ya hana. Ya kamata musulmi ya sani akwai abin da an hana ka yi ƙoƙarin shishigi game da su, ko ta tunani ko ta zance ko ta tattaunawa. Daga cikinsu akwai al'amarin gaibi. Wa ala ra'asiha, idan aka ce gaibi, abin da Allah ya ɓoye.
Daga cikin abubuwan da Allah ya ɓoye mafi girma, Allah ya ɓoye zatinsa ga ɗan adam. Tun da Allah ya ɓoye zatinsa ga ɗan adam, ƙoƙarin ɗan adam ya yi tunani game da Allah wahal da kai ne, ba zai taɓa cimma hakikanin zatin Allah subhanahu wa ta'ala ba, wanda Ibn Taymiyyah ya faɗa cikin Majmu'u Fatawa, ya ce domin ƙwaƙwalwarka tana kimanta abu ne gwargwadon kwatance da abin da ta iya sani. Ƙwaƙwalwarka tana suranta abu ne ta kwatantawa da abin da ka taɓa iya sani. Wahiyar makhluqat, kuma abin da ka iya sani ai halittun Allah ne. To shi ku Allah subhanahu wa ta'ala ba halitta ba ce. Saboda haka ba yadda za a yi ka kwatanta Allah da wani abu face abin da kake kamanta Allah da shi ɗin nan halittansa ne. Shi ko ya riga ya ce laisa ka mislihi shay'un, babu abin da ke kama da Allah subhanahu wa ta'ala. Falaisa lahu shabihun wala nazirun, babu abin da ke kama da Allah, babu abin da ya yi daidai da Allah. Fattafakkuru alladhi mabnahu alal qiyasi, duk tunanin da zaka yi wanda za a kwatanta wani abu da wani abu, mumtani'un fi haqqihi, in dai game da zatin Allah ne shirme ne, ba zai taɓa yiwa ba, ba zai taɓa yiwa ba. Wa inna ma huwa ma'lumun bil fitra. Ta ya aka yi kasan Allah? Wannan ka'ida ce, halittar kama Allah ya gina ta akan sanin akwai Allah. Don kasancewa ba kai kanka ba, ba kai ke sarrafa al'amuranka ba. Fa yadhkuruhu al-abdu, dole sai bawa ya tuna mahaliccinsa. Wato halittar ɗan adam da Allah ya yi, sai ya shigar da sanin zatinsa a jikin kowace halitta. Saboda haka duk halitta ta san akwai mahaliccinta, amma zatin Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah ya ɓoye shi ga halittunsa, saboda yana cikin jarabawa da aka yi wa ɗan adam. Don haka mutum baya iya sanin hakikanin zatin Allah subhanahu wa ta'ala. Bari mu karasa wannan sadara wanda ita kaɗai ta rage. Wa qala Huzaifatu bin al-Yaman, Huzaifatu bin al-Yaman ana ce masa sahibu sirri, ana ce masa sahibu sirri min nujaba'i ashabi Muhammadin, yana cikin zaɓaɓɓun sahabban manzon Allah. Shine manzon Allah ya keɓe yake sanar da shi sirri. Saboda haka Huzaifa ya san munafikai. Manzon Allah, Allah ya sanar da shi munafikai. Manzon Allah sai ya kira Huzaifa sai ya karantar da shi, ya ce ga sunan, amma kai kaɗai kar wani ya sani. To ana nan Huzaifa li Umar ibn al-Khattabi, Huzaifa ya ce ma Sayyiduna Umar, in jama'a fai Allah, in ka iya tara ganimar Allah, wa qasamtahu fi zatillah, in ka iya rabon ganiman nan domin zatin Allah, fa anta anta, to kai ɗin kai ne, wa illa fala, in ko ba haka ba to kai ɗin banza ne, in ji Huzaifa. So idan a matsayinka na shugaba, to abin yana da labari mai tsawo, abin da ya faru wanda ya zo a Kitabul Amwal. Labarin ya zo a Kitabul Amwal, yana mujalla na 3 shafin 602, labarin Aizullah Abi Idris anna Umar bin al-Khattab qala li Huzaifa bin al-Yaman. Wata rana Sayyidina Umar ya ce ma Huzaifa, ya ce Huzaifa, na san annabi ya sanar da kai sirri game da munafikai. Ni duniyan nan ba abin da nake tsoro irin in zama munafiki, in ji Sayyidina Umar. An shuduka Allah, Huzaifa, ina gama ka da Allah, wa ma yahiqqu li alayka min alwilaya, shugabancin da nake da shi a kanka da irin hakkin da nake da shi a kanka, ka yi wa Allah ka gaya min, ana min man asara ilaika Rasulullah min almunafiqin? Shin ina cikin mutanen da manzon Allah ya gaya maka a ɓoye munafikai ne? Kala sai Huzaifa ya ce la, baka ciki. Farafa'a Umaru yadaihi, sai Sayyidina Umar ya daga ya ce Allahu akbar, ji Sayyidina Umar ya yi farin ciki. Sun makala sai ya sake cewa an shuduka billahi, ina gama ka da Allah Huzaifa, wa ma yahiqqu li alayka min alwilaya, kaifa ra'aita minni? To yanzu gashi ni ina shugabanci, anya kana ganin shugabancin nan zai kai ni ga tsira? Yana tambayan Huzaifa, saboda Huzaifa ya san kafofin sharri. Manzon Allah ya sanar da kafofin sharri ga Huzaifa, duk wata kafa na sharri har tashin kiyama. Shine Sayyidina Umar ya ce to na ji bana cikin munafikai, amma shugabancin nawa akwai alamar zan tsira kuwa? Shine sai Huzaifa ya bashi amsa ya ce to in jama'a ta fai Allah, In ka iya tara dukiyar Allah, wa qasamtahu fi zatillah, ka iya rabon dukiyan nan domin Allah, babu ha'inci, fa anta anta, to kai din kai ne Umar. Wa illa fala, ya ce in ko ba haka ba, to ba hakan ba. Inda sai da inda Huzaifa, in baka iya tsaye da adalci a shugabancinka ba, to ba za ka tsira ba. Kaga kenan Huzaifa bai gaya masa ka tsira ba. Yace ya amiran muminin, in jama'ata fai Allah wa qasamtahu fi dhatillah fa anta anta, wa illa fala. Sayyidina Umar ya ce Allahumma innaka ta'lam, ai Allah ka sani, in dai maganan handamar dukiya ne, anni la akulu illa wajabati, ba na cin komai sai abinci. Wato Sayyidina Umar bai cin kwaɗayi da kayan marmari. Kaga yanzu kai in kana gwamna sai an kawo maka apple da mangoro da an tattaro. To shi sayyiduna Umar abincin safe sai na rana sai na dare, ba a ƙarawa. Ya ce ya Allah ka sani, in ma ana ci jikin gwamnati to abincin ɗai nake ci. Na biyu, wala Albasu illa hullati, ban riƙe tufafi ba kaf a rayuwa ta face wannan, in ji Sayyidina Umar. Wannan shi kaɗai ne, in ma an cire daga baitul mali an saya to iyakansa kenan. Wala akhudhu hissati, sannan rabona ma wanda ya kamata in samu a matsayin albashin shugaban ƙasa na yafe. Yace mata, ya ce Huzaifa to ya kake gani? Yace to ni dai na gaya ma ka'idar, wato in ka tabbata haka ka tsira a kiyama. Wanda ya zo a kitabu tauhid na Ibnu Manda, yana kitabu tarihin Madina, mujallar na biyu shafi na 777. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.